Za mu zagaya, mu kutsa, mu kai goro mu kai mari ta ko'ina domin kawo muku al'amuran da suka shafi dabbobi da tsuntsaye. Kamar ko da yaushe, yau ga mu a cikin gandun adana namun daji na Kano, mallakar jihar Kano, wanda yake da kyakkyawan yanayi, wanda kuma ba maganar yanayin muke ba yanzu. Za mu ɗauki dabbobin ɗaya bayan ɗaya mu yi magana akan kowace. Yanzu za mu ɗauki ungulu, wacce ake kira vulture da Turanci. Wai ka san ko wace ce ungulu? 'Yan ƙananan yara waɗanda ba su gaza shekara 30 ba galibi ba san ungulu ba, ba san ta a garinsu ba. Amma an taɓa samun wani lokaci can baya, shekaru, lokacin mu kanmu muna 'yan dagwai-dagwai, lokacin akan samu ungulu a gurare mabambanta a nan ƙasar Hausa. Amma yanzu ungulu ta yi wa ƙasar Hausa nisa. Ni kaina ban san takamaimai inda za a je a same ta ba. Amma abin sha'awa shine akwai ta a gidan adana namun daji na jihar Kano, wato Kano Zoological Garden. Wace ce ungulu? Me ye abincin ungulu? Kuma menene amfanin ungulu? Wannan wani bayani ne wanda yake ba daga baki na kaɗai ya kamata ku ji ba. Zan haɗa ku da jami'i mai kula da wannan ɓangare na tsuntsaye, za ku ji ashe ungulu nan da ake cewa ungulu, ungulu mai cin mushe, ungulu mai cin kashi, ashe ita ma tana da amfani. Bara ku ji dai waƙa daga bakin mai ita.
Ungulu dai, kamar yadda mai jawabi yake faɗa, ita ungulu wata dabba ce tsuntsu wacce ake samun ta. Ungulun sun kasu kashi-kashi: akwai old vulture, akwai new vulture, akwai Egyptian vulture, wacce ake samun su daga ƙasa-ƙasa ko kuma region region. So amma ita ungulu tana da matuƙar amfani, duk da kasancewa yanzu ta yi ƙaranci, wacce a Turanci ake cewa extinct, ake cewa endangered. So ƙarancinta ya sa jama'a da yara da yawa duk ba su santa ba, amma tana ba da gudunmawa a kamar ɓangaren gyara mana gari, saboda ungulu tana cikin dabba mai cin mushe. To duka wasu mushe in aka samu, ko na wani irin abu ne, ungulu tana iya cinye wannan abun domin ta kawo mana, ta maida environment ɗinmu, muhallinmu ya zama clean. So ta haka ita kanta ungulu, keɓance ta da kare ta yana da matuƙar amfani a namu ɓangaren da kuma duniya ma baki ɗaya. Ita ungulu kamar a traditionally ma, irin a zamanin a da can, idan ana neman mushe, mutanen da sukan yi amfani da ungulu a inda take su gano inda gawar wani ɗan uwansu yake, su bi wannan sawun inda ake bin ungulu domin a gano, a tabbatar cewa wannan mutumin mutuwa yayi, domin a samu gawarsa a wannan wajen. To ana amfani da ungulu. Ungulu tana amfani da fitsari, ta yi fitsari a jikinta domin ta sanyaya jikinta. Tana ya biyo ta jikin ƙafarta domin ta sanyaya jikinta, tunda ita tana ɗaya daga cikin dabbobi waɗanda ake ce musu warm blooded animals. To ungulu tana ba da muhimmanci, tana ba da contribution sosai. Duk wata dabba, ba wai ungulu kaɗai ba da ka gani, akwai iya gudunmawar da take bayarwa, sai dai in ba a bincika an ga wannan abubuwan ba. Amma kowace dabba akwai iya nata gudunmawar da take bayarwa ga mu 'yan adam. Allah Subhanahu Wata'ala ba yayi dabbobin nan bane ba haka kawai, a yayi su ne saboda mu, domin mu samu mu amfane su kamar ɓangaren kariya daga cututtuka, ɓangaren nishaɗi da sauran abubuwa da yawa.